Da muka sanya a gaba. To ciyaman, za mu fara da kai akan wannan gasa ta musamman da aka sanya wadda ƙungiyar ka ce ta ɗauki nauyi.
Gaskiya ne.
Alhamdulillah, a jihar Katsina dambe na samun ci gaba. Sai gashi daga cikin ci gaba na samu an samu wata ƙungiya ta wani bawan Allah ko kuma mai goyon bayan wani bawan Allah domin ci gaba da suka daina kawo har suka ce ya kamata a zo a sanya dambe na mashin sabo kar a kwali wanda ba a taɓa taka shi ba. Me ya ji hankalin ƙungiyarka wajen sa wannan gagarumar gasa?
To, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ina muku sallama irin ta addinin musulunci.
Na'am.
Abin da ya jawo hankali na kan ra'ayin ko gasa ta dambe gargajiya abu ne na ita dambe al'ada ce, al'ada mai tarihi musamman a jihar Katsina. Dambe ba abin da bata haifa mu a jihar Katsina ba, saboda al'ada ce wadda iyaye da kakanni tun kan a haife mu ake wasan dambe a jihar Katsina. Wannan gasa mun sa ma shi Dr. Haruna Umar Mai Wada, Sarkin Kaita ɗan amana kuma Sarkin Katsina na farko, wanda muka ba da kyauta wadda za a gudanar da ita ranar gobe Monday insha Allahu. Za a ƙaddamar da wannan wasa. Abin da ya ja ra'ayina muka sa wannan gasai, duba da shi Sadaukin Kaita ɗan amana Katsina ya tattaɓa ko'ina a jihar Katsina.
Na'am.
Ya taɓa fannin ƙwallo, ya taɓa fannin ko'ina ma dai, kowane ɓangare ya taɓa.
Ya ba da gudunmawa.
Ya ba da gudunmawar shi 100%. To mu kuma mu dama mu masoyan shi ne na haƙiƙa. Masoyan shi ne wanda kullum fatan alkhairi muke mai a rayuwa. Muka ga mu me za mu tado ko kuma me za mu ɗan kama mai wanda za mu isar mai da saƙon shi cikin sauƙi. Inda ita dambe a jihar Katsina ta samu karɓuwa sosai yadda ba ku tunani, kuma mutanen da ke kallon dambe a jihar Katsina wallahi adadi bai lissafa su.
Na'am. Na'am.
Saboda in za ka duk mai kai kana shiga gidan dambe, ka ga yadda jihar Katsina ke son dambe kuma suke son wasan gargajiya na dambe a jihar Katsina.
Kana ganin wannan wasa in kuka sa zai sa al'umma masoya Umar Wada farin ciki?
Insha Allah, in Allah yadda. Abu ne muka fara wanda ba mun fara wannan abu a tarihin Katsina ba taɓa irin wannan abu gasar da muka fara ba. Mutum bai saman kujera, bai wani riƙe da wani appointment na gwamnati, ya fito yana taimaka ma al'ummar jihar Katsina, yana son ci gaban jihar Katsina. Mu kuma muka ga ya kamata mu dafa mai ya kai inda Allah yake so ya kai, saboda mutum ne wanda kullum shi jihar Katsina ke gaban shi, ci gaban jihar Katsina yake so. Ya za a ɗan jihar Katsina ya samu ci gaba, ya za a yi mutane kuma ɗan jihar mutane fanni fanni, akwai kowa da sana'ar da yake kuma kowa da al'adar da yake a jihar Katsina. Wasu fayil suke, wasu ƙwallo suke, wasu dambe suke yi. To muka ga ya taɓa kowane shiya, mu ma muka ga masoyan shi ne na haƙiƙa, shi sa muka sami gasar dambe wanda in Allah ya kai mu goben Allah kai mu za a fara buga ta, wanda Allah ya ba na farko zai taya sabon mashin in shiga daga in Allah ya yarda. Na biyu kuma, na biyu za mu ba shi naira 500,000.
Na'am.
Na uku kuma za a ba shi naira 300,000. Sannan duk wanda Allah ya sa ya ga sunan shi cikin tafe, dama mun alƙawari za mu ba shi naira 50,000 50,000 ya je wanke hannun shi.
Wato ko yau aka buge ka?
Ko yau aka buge ka in Allah da kana 50,000.
To kafin mu je harkar damben, tunda dai abu ne aka sani yan dambe, kuma na san tabbas murahu uku ne suka haɗu suka ba da dambe.
Gaskiya ne.
Akwai arewa, akwai kudu, akwai kuma gurmaɗa.
Gaskiya ne.
To yanzu misali, waɗanne 'yan wasa ka gayyato daga waɗannan ɓangarori domin su zo su faranta wa al'ummar jihar Katsina rai? Kasancewar kamar yadda ka faɗa, shi Haruna Mai da burinsa dama kawai ga ya faranta wa Katsinawa.
Gaskiya ne. To alhamdulillah, alhamdulillah, na ji daɗin wannan tambayar da kai min. Ɓangaren kudu, kudawan gaba kenan. Akwai 'yan mage na Ebola, sannan akwai shagon Kosilai, akwai Bahagon Shagon Mada na Wagini kenan, sannan muna da Bahagon biyu, sannan muna da Sha'aban, Sannan muna da Sha'aban na Isa Kasa.
Ka ce sannan muna da Sha'aban. Na'am. Na'am.
A ɓangaren kuma Gurmaɗa akwai Dogon Koko Besse, Dogon Isa kenan, akwai Sangam na Bahagon Alkawaje, akwai Baƙin Baturen Dambe, Bahagon Yayan Tarasa, sannan muna da Bahagon Alkansila ƙarami kuma akwai babba.
Na'am.
Duk kuma suna cikin jihar Katsina yanzu haka.
To mu je ɓangaren arewa.
Arewa muna da Alhassan, shagon Bahagon 'yan sanda kenan, muna da Bahagon Abban na Bacirawa, muna da Shamakin Bahagon 'yan sanda, muna da Ayi Kullum, muna da Jino Ramadan, wanda su ma in Allah ya yarda yau za su sauka a jihar Katsina in Allah ya yarda.
To muna godiya mai girma can, bara mu koma ga sakatare domin shi ma mu ji kaɗan daga cikin mai girma sakatare.
Na'am.
Wannan gasa da kuka sanya, shin za ta ɗauki kamar kwana nawa ana gudanar da ita?
Na'am. To, ita wannan gasa da aka sa ta damben ɗan amana, wato sadaukin Kaita kuma ɗan amana na Katsina, Dr. Haruna Umar Maiwada. Shi ka san hantsi ne leƙa gidan kowa. Hantsi ne leƙa gidan kowa.
Masha Allah.
Shi in ka ji Bahaushe ya ce maka hantsi leƙa gidan kowa, to ba a bar ko ina ba. Yana da masoya ta ko'ina, kowane gida akwai masoyin Dr. Haruna Umar Maiwada, saboda alkhairin shi da taimakon shi ya je ko'ina. Musamman ma 'yan Katsina Santaral. So shi yasa su 'yan Katsina Santaral suke kwaɗayin ya zo ya yi musu takara, saboda shi wakili ne na mai girma gwamna. A tarihi ba a taɓa samun matashi mai son ya ji ƙan al'umma ba, mai son ya yi taimako irin Dr. Haruna Umar Maiwada, saboda shi bai da wani mukami a gwamnatance, bai da wani abu, ɗan kasuwa ne shi, ɗan kwangila ne. Da dukiyar shi yake ɗaukowa, yake ya zara hannun shi cikin aljihu kaman bai ƙaunarta, malam.
Dukiya.
Wallahi kaman baya ƙaunarta haka zai ɗauko ta.
Shine na ce a cikin dukiyar tasa ya tsakuro ce 'yan dambe su mora.
A'a, lala lala, kaka ce haka.
Ya yake abin?
Mu masoyan shi ne, saboda daman mu sunan ƙungiyar mu Haruna Mai Wada Support Group. Mu masoyan shi ne, mu muna koyi ne da irin abubuwan da yake.
Ina fahimce kamar wannan ba kuɗin sa ba ne, kuɗin ku ne.
A'a, ko sile 5 ɗin shi ko bai ma san an yi ba, sai dai kawai ya ga an buga ga jaridu, ga wasu nan masoyan shi nan sun ɗauko wannan harka ta dambe, domin ita wannan harka ta dambe tana da ɗimbin tarihi. Mu al'ada ce bai kamata mu yada ta ba, al'ada ce ta iyaye da kakanni, musamman mu 'yan jihar Katsina ta duk ce ɗakin kara. Wannan dambe sarakuna ma da ita suka riƙa yi a baya, suka riƙa hawa kujerun madafun iko. Ko ba haka ba ne? In wannan ya bige wannan shine sarki. Tun fil azal in ka ɗauko tarihi, ka fahimce ni, haka al'amarin yake. So dambe tsakani da Allah da Annabi sana'an harka ce ta ainihin al'ada wadda ya kamata mu raya, bai kamata mu sake ta ba.
To masha Allah, muna godiya sakatare. To shine misali na ce wannan gasa, saboda a matsayinka na sakatare, kamar kwana nawa za a ɗauka ana gabatar da ita?
To ita wannan gasa kamar yadda aka sata, gobe insha Allah rabbi za a buɗe ta.
Insha Allah.
Kuma tun daga 'yan wasanni sun taho bila adadin, kuma sun taho jihar Katsina za su buga wannan wasa. Aƙalla za a yi sati, ina tunanin 3 ana buga wannan wasa.
Zuwa sati 3 an kammala
insha Allah rabbi za a kara. Idan
wato in na fahimce ka sakatare, wannan gasa da aka sa, dukkanin kowa da kowa, kamar da ciyaman ya faɗa, wanda ya buga ta zai samu naira 50,000 ko yanzu ya fara.
To wai kai ranka ya me kake ci na baka na zuba? Wanda ya zo na ɗaya, dan Allah ɗan dakata, ya haƙuri.
So nake in kai ka.
Tsaya, a'a, kayan ka kai ni sai na ida.
To
abin da ke faruwa, su mutanen nan wanda ya zo na ɗaya, kyautar babur za a bashi, ƙira mai batir da caji ake jona shi, ba maganan mai ranka ya da ka jona abinka kawai hawa za ka yi ka ci gaba da yawo cikin gari. Mashin ne na miliyoyin kuɗi. Na farko kenan. Wanda ya zo na biyu za a ɗauki naira 500,000 a bashi, kamar yadda ka ji ciyaman ya faɗi. Wanda ya zo na uku shi ma za a ɗauki naira 300,000 a bashi. Su ma waɗanda aka bige ba su samu damar tsayawa suka samu wannan, suka ciyo wannan lambar yabo ta farko ba, da ta biyu da ta uku, su kansa suna da naira 50,000 50,000. Za su wanke su koma gidajensu da iyalansu su huta.
To masha Allah. Masu kallo da sauraro, kada dai ku sha'afa, kuna tare tashar Mazajen Fama TV, Alramas TV, wanda muke tattaunawa a nan garin jihar Katsina, filin wasa na Mamman Shata Banya Tiyata, sakamakon gasa da za a fafata gobe ta sabon babur wanda ba a sanya masa mai, kuma gasa ce mai ɗimbin daraja da tarihi, kasancewar an ce ma ko yanzu ka fara aka buge ka, kana da kyauta ta naira 50,000, inda na biyu za a bashi naira 500,000, bayan ɗaya kuma a bashi sabon babur, na uku kuma a bashi wato naira 300,000.
Ranka daɗe.
Wannan gasa Ka san an ce an daɗe ana ruwa, ƙasa tana shanyewa.
Gaskiya ne.
A nan jihar Katsina dai ana da tarihi na sanya in aka fara gasa sai an ƙarasa ta.
Gaskiya ne.
Domin kwana-kwanan nan akwai gasa da aka ƙarasa ta damben keke napep, kuma alhamdulillah an ba da shi.
Gaskiya ne.
Wannan karan gasa ce wadda haɗin ko kuma in ce ƙungiya ce ta ɗauki nauyi. Shin akwai ƙwarin gwiwa kuma akwai wani tabbaci da kuke da shi na cewa wannan gasa idan an yi ta yadda kuka gayyato jaruman zaratan 'yan dambe daga ɓangaren arewa, kudu da gurmaɗa, yanda kuka faɗa kowa haƙƙinsa zai je gare shi?
To alhamdulillah, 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 na ji daɗin wannan maganar da kai. To ai abin ga ɗan jarida, radda muka fara tallar damben, muka fara gasar ta, washe gari kawai aka gani da sabon mashin katakar. Wannan abu ya isa ya ba 'yan dambe ƙwarin gwiwa, duba da daga magana sai kuma aka ga mashin ya shigo. To tabbacin da ke gare ni ga shi mai gida Alhaji Aminu Nasta da kuma su 'yan damben. Tun da aka kawo tarihi, tun da Aminu Nasta ya fara harkar dambe a jihar Katsina, cikin ikon Allah ba a taɓa sa wata final ko kuma ya sa dambe ba aka ce ba a buga ta ba. Kuma in Allah ya yarda wannan ma tabbacin da zan baka ga da ɗaya dai ka gani mashin na ƙasa. Kuma gobe wurin rantsar da wannan dambe, Buɗe gasar damben nan, in Allah da za a ƙara ganin wani tabbaci game da ita wannan wasan.
Buɗe gasa.
Shi yasa wasan nan muna so mu yi shi ma cikin sati 3 a gama shi. Ba mu son ya tsaya a samu dilema. Mun fi son a fara shi gobe Allah kan sati 3 kawai muka ibar mai, insha Allah kowane ɗan dambe zai yi dariya. Kuma ina kira ga al'ummar jihar Katsina da su maido hankalin su wurin kallon damben nan, saboda mun gayyaci jarumai 'yan dambe.
Dambe ne wanda zai ɗauki hankali.
Dambe ne wanda ba ina kusan kada ka ce na yi son kai, ba a taɓa yin irin shi ba a jihar Katsina, saboda matashi yasa gasar mu muka samu matashi gasar damben nan, kuma matashi na matasa ne. Kuma shi Dr. Haruna Umar Mai Wada mutum ne mai son farin cikin matasan jihar Katsina, wanda shi kullum burin shi ya za a yi al'ummar jihar Katsina su ci gaba da fara'a, su ci gaba da dariya. To ina kira ga al'ummar jihar Katsina, zan ƙara kira kuma zan ƙara kira, ba zan gaji da kira ba, da su kada su bari a ba su a baya wurin yawwa, su taho su kalli damben da ina ga a tarihin Katsina wannan damben za ta zo ta biyu ko ta uku wurin buga ta, wadda ba aka tara irin jarumai na wanda za su buga wannan gasa ta Dr.
Labarin wannan
Haruna Umar Mai Wada, ɗan amanar Katsina kuma sadaukin Kaita kuma jagora na matasan jihar Katsina.
Central gaba ɗaya. To bara mu koma ga sakatare. Sakatare, a gurguje, kasancewar in ka ji ana al'umma, al'umma, to ana magana ne na gwamnati, don al'umma su ne gwamnati.
Insha Allah.
A wannan lokaci kun ƙara rage wa gwamnati nauyi. Tunda shi Haruna Mai Wada ba gwamnati ke gare shi ba, ba kowa ba wani mukami ke gare shi ba, amma yake ƙara rage gwamnati domin nishaɗantar da al'umma, shi kanshi haƙƙin gwamnati ne.
Gaskiya ne.
Sai gashi an assasa wannan abun wanda ake sa ran insha Allah ta'ala gobe za a fara shi. Wani kira gare ka ga ita kanta gwamnatin wajen akan wannan al'amari kusa?
To, mai girma ɗan jarida, gaskiya mu abin da muke kira da gwamnati ta dube al'ummar Katsina Central da ta ba mu Dr. Haruna Umar Mai Wada a matsayin ɗan takara. Ba don komai ba saboda ya cancanta, ya cancanta.
Takarar me?
Takara ta ɗan majalisar tarayya mana zuwa Abuja domin ya wakilci mutanen Katsina Central a zauren majalisa shekara ta 2027. Ai lokacin shi ne. Mutumin nan ba saman kujera yake ba, amma ranka ya ya zo ya gina asibiti. Zan iya gaya, zan iya kwana nan ina haɗi maka irin alkhairi da abubuwan da yake yi a cikin jihar Katsina, musamman ma 'yan
Kana faɗa. To saboda yanayi na lokaci.
Katsina Central. To bari ma in gaya maka wani abu wanda baka sani ba. Wakili ne na mai girma gwamna.
A taƙaice ma gaba ɗaya kenan. Shikenan, kan ka rufe ƙofa. To masu kallo da sauraro, muna godiya saboda yanayin lokaci, kuma mu ma a nan tasha da wannan tashoshin namu muna fatan alkhairi da kuma fatan Allah Ubangiji Subhanahu wataala ya da nufi, domin me irin waɗannan mutane su ake buƙata a cikin al'umma waɗanda za su faranta rai da kuma tallafawa harkar wasa na al'adunmu na gargajiya. Ku ci gaba da kasancewa da tashar Mazajen Fama TV, Alramus TV, a kowane lokaci domin samun shirye-shirye masu inganci. Ciyaman, muna godiya.
Na gode sosai, Allah saka.
Sakatare, muna godiya.
To mun gode, mun gode, Allah ya saka da alkhairi.
Masha.